أعوذ بالله السميع العليم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل على محمد. Alhamdulillah, yau muna ɗauke da aiki na ɓangaren siyasa. In Allah ya so da duk mutumin da yake buƙatar ya samu wato ƙuri'a fannin siyasa, ya kawo maka kuka akan aikin, to alfarma na Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam za a gode ma Allah in kai wannan aiki, za kuma a yi wa Annabi sallallahu alaihi wasallam salati. Da farko wato ana samun farin yadi. Gabanin haka, ga masu buƙatar ƙarin bayani za su kira 09019009946. In Allah ya sa da sai a rubuta wa farin yadin nan wa azin fin nasi bil hajji ya tuka rijalan wa ala kulli ramil yatina min kulli fajjin amiq. Sai a rubuta zuyyina lin nasi hubbu shahawati minan nisa'i wal banina wal qanatir muqaddarati min zahabi zuwa dai ƙarshen aya. Za a rubuta kowanne ƙafa bakwai bakwai. To a dukkanin ƙarshen aya za a rubuta sunan wannan bawan Allah. In an rubuta sunan wannan bawan Allah wanda ake buƙatar ya sami wannan kujera kenan, sai a nannaɗe wannan farin yadi. In aka nannaɗe shi, za a ninke shi ne kamar laya, amma kuma ana buƙatar a mishi ninki huɗu kenan. To cikin yardar Ubangiji subhanahu wataala sai a samu kuma baƙin yadi. In an samu baƙin yadi, sai a rubuta wato alamtara ƙafa bakwai. In an rubuta alamtara kaifa ƙafa bakwai, sai a rubuta kuliya ƙafa bakwai, sai a rubuta tabbatiyar ƙafa bakwai. Amma su ma a dukkanin ƙarshen aya ana buƙatar a rubuta sunan abokin takarar nashi. Shi kuma sunan abokin takarar nashi za a rubuta a wannan dukkanin ƙarshen aya. To cikin yardar Ubangiji subhanahu wataala, idan an kammala wannan rubutu, in Allah ya so ya yarda, sai shi ma wannan a nannaɗe a yi ninki huɗu. Cikin yardar Ubangiji subhanahu wataala sai a ɗauko wannan baƙi sai a ajiye, sannan sai a ɗauko farin a ɗora a kai. Sai a yi niyya da niyyar dai duk waɗansu masifu da fitintunu na fannin wato baƙin jini da suke cikin siyasa, Allah ya ɗora akan wannan bawan Allah. To in Allah ya sa da idan aka ɗora su haka, sai a wato yi wurdin alamtara kaifa da niyyar Allah ya karya shi. Za a yi 11,000 cikin yardar Ubangiji subhanahu wataala. Idan da aka yi alamtara kaifa nan da niyyar Allah ya karya shi, to sai a samo ruwan zamzam. In aka samu ruwan zamzam, sai a rubuta alamtara kaifa ɗin da tawada a jikin allo. Bayan an rubuta alamtara kaifa ƙafa ɗaya da tawada a jikin allo, wato sai a samu ruwan zamzam ɗin nan a wanke rubutun. In aka wanke rubutun, sai a samu baƙin kare. Sai a samu baƙin kare, sai a bashi rubutun ya shanye. To cikin yardar Ubangiji subhanahu wataala, in ya shanye wannan rubutu, sai a samu wato za'afaran, kuma tawada ta za'afaran kenan, sai a rubuta wato zina linnasi ɗin da kuma azin fin nasi. Za a rubuta ƙafa bakwai bakwai, sai a wanke. In aka wanke, sai a samu dabba dai mafi kyau, musamman kaman dabbobi dai kawai wanda suke da kyau, masu farin jini da kwarjini a cikin mutane, sai a ba wannan dabba ta shanye wannan ruwa. To cikin yardar Ubangiji subhanahu wataala, sannan sai kuma a zo a yi wurdin wa'azin fin nasi bil hajji ya tuka rijalan zuwa ƙarshe da kuma zina linnasi, kowanne a yi 11,000. In Allah ya so da cikin yardar Ubangiji subhanahu wataala, za a kalli yanda wannan bawan Allah zai yi jama'a. Duk inda kuma aka zo 100, ana karanta salatul fatihi ɗaya, sannan sai a kira sunan wannan bawan Allah. In aka kira sunan shi, sannan sai a ƙara ci gaba. In aka je 100 kuma, sai a yi salatin annabi 10, sannan sai a yi salatul fatihi ɗaya, sai a kira sunan wannan bawan Allah, sai a yi gaba. Cikin yardar Ubangiji subhanahu wataala, za a kalli yanda zai samu jama'a, kuma ba ta yanda za a yi wancan bawan Allah ya yi nasara a kan shi. In Allah ya so da Allah ya taimake mu, Allah ya datar da mu. Alfarsu da Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Ne mai tsaro azraku Kadimin Rahan. Da neman ƙarin bayani sai a kira 09019009946. Allah ya dafa mana, Allah ya datar da mu. Alfarsu da Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam.